Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin nan namu mai farin jini, wato Kundin Marubuta. Idan ba ku manta ba, har yanzu muna cikin wannan littafin mai suna Mayaƙan Asali, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya wallafa, ni kuma Jamila Usman Baba nake gabatar muku da shi daga nan tashar AMD TV Hausa Nobel. Idan mai sauraron yana biye da mu kuma bai manta ba, a cikin kashi na 5 tsaya na inda Ummul Hilam take ba Gimbiya Lahifa labari sakamakon ganin rashin jin daɗin da ta gani a fuskarta yayin da ta baro gidan masoyanta, wato habibinta sarkin yaƙi. To za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin kashi na 6. Lokacin da ya fara tasawa ma sai ya haɗa inasa inasa ya bar gidan uban nasa, sai kuma gidan Shaharul Musabur da zama. Bisa dole sarki Kazimul Musabur ya bar wa Shaharul Musabur Afwan. Daga nan sai Zaituna ta riƙe Afwan tamkar ɗan cikin ta, kuma ya ɗebe musu kewar rashin samun haihuwa. Ga wanda bai sani ba, dole ne ya rantse cewa ɗan cikin su ne, saboda yadda suke nuna masa so da ƙauna. Ko ɗan da suka haifa sai haka. Lokacin da sarki Kazimul Musabur ya ga cewa ɗansa Afwan ya taso da ɗabi'u ba irin nasa ba, sai baƙin ciki ya tari ya yi masa katutu a zuciya, domin a ƙa'ida babban ɗa ne ke gadon sarki. Sauran 'ya'yan sarki Kazimul Musabur duk sun taso ne a cikin muguwar ɗabi'a irin tasa, kuma duk sun kasance masu ƙarancin shekaru, babu wanda ya haura 15. Wannan matsala ce ta sake jefa sarki Kazimul Musabur cikin matsanancin damuwa, musamman ma da ya fuskanci cewa girma ya fara kama shi, kuma babu makawa in dai ya mutu Afwan ne zai hau kan karagarsa. In kuwa Afwan ya hau kan karaga, lallai sai mulkin birnin Kisra ya sauya, kuma duk dukiyar da na tara sai an salwantar da ita ga talakawa da mabukata. Bisa wannan dalilin ne sarki Kazimul Musabur ya fara tunanin hanyar da zai bi ya hallaka Afwan. Kamar Shaharul Musabur ya san cewa sarki Kazimul Musabur na da wannan nufi, kawai sai ya shiga tsaron lafiyar Afwan dare da rana da kansa. Ya zama na koyaushe suna tare, babu abin da ke raba su, hatta kwanciyar bacci kuwa a shimfiɗa ɗaya suke kwana. Akwai wata rana da sarki Kazimul Musabur ya turo dakaru a cikin tsakar dare, su ɗari suka ɓadda kama suka zo da makamai da nufin su kashe Afwan. Bayan sun samu nasarar shiga har cikin turakar waziri Shaharul Musabur, sai kuma suka kasa kashe Afwan, domin Shaharul Musabur ya zame musu alaƙaƙai, shi kaɗai ya fatattake su har ma ya kashe mutum 40 daga cikin 60 suka tsira da raunuka a jukkunansu. Daga wannan ranar ba a sake kai wa Yarima Afwan farmaki ba. Sarki Kazimul Musabur bai haƙura ba, sai ya ci gaba da tunanin mafita har ya samu dabara. Dabara kuwa ita ce, a ƙa'idar masarautar birnin Kisra dole ne ya zama da cewa sarkin da zai mulke su ya taɓa jagorantar yaƙi kuma an samu nasara. Wata rana sarki Kazimul Musabur ya gayyaci Shaharul Musabur da Afwan zuwa fada, kuma yasa aka yi shela a birnin da ƙauye, jama'a ta taru. Bayan fada ta cika makil, sai sarki Kazimul Musabur ya miƙe tsaye ya ce, ya ku jama'ar birnin Kisra, ku sani cewa tsufa ya fara riskata, saboda haka lokaci yayi wanda ya kamata na miƙa wa kambun sarauta ga halifa na. A halin yanzu babu wanda ya cancanta da wannan matsayi face ɗana Yarima Afwan. Sai dai kashi bai taɓa jagorantar yaƙi ba an samu nasara, alhali kuwa a dokar masarautar mu dole ne sai yayi hakan zai iya zama sarki. Bisa wannan dalilin ne na ga ya dace mu yi masa jarrabawa, mu tura shi yaƙi zuwa birnin Rum a ƙasar manyan maƙiyanmu kuma abokan gabanmu, waɗanda yau shekara 40 kenan muna yaƙi da su, muna kare jini biri jini da su. Lallai wannan karan ina son Yarima Afwan ya samo mana nasara ta hanyar jagorantar wannan yaƙi. In dai ya samu nasara, to yana dawowa na yi alƙawarin zan sauka da kan ƙaragata na bashi mulki. Sa'ad da sarki Kazimul Musabur ya zo na azance da sai fadar gaba ɗaya ta ruɗe da kace na ce, aka yi ta hayaniya. Al'amarin waziri Shaharul Musabur da Yarima Afwan kuwa sai hankalinsu ya ɗugunzuma, suka rasa abin da ke musu daɗi a duniya, ba su san sa'ad da suka fara kuka ba. Shi dai Yarima Afwan a rayuwarsa bai taɓa amfani da takobi ba, kai ko doki ma bai iya hawa ba, amma yau gashi an wayi gari an ce wai shine zai jagoranci yaƙi, don haka tabbas ya san cewa ajalinsa ya zo kusa. Ko kaɗan Afwan ba shi da jarumtaka, kai saboda lalaci ma da gatan da ya samu a wajen waziri Shaharul Musabur, ko janyo ruwa a guga da rijiya baya iyawa, bari a kai ga batun yin wani aikin ƙarfi. Cikin tsananin takaici waziri Shaharul Musabur ya fashe da kuka kuma ya runguma Afwan yana mai cewa, ka gafarce ni ya kai ɗana, hakika yau ne ranar da na yi nadamar rashin koya maka yaƙi tun kana yaro ƙarami, kuma tsananin so da ƙauna ce suka janyo hakan. Yayin da Yarima Afwan ya ji wannan batu, sai shi ma ya fashe da kuka, ya sake kankame Shaharul Musabur yana mai cewa, ka daina nadama ya kai abbana, ka daina nadama ya kai abbana, domin kuwa soyayyarka da ƙaunarka a gare ni sun fiye mini komai a rayuwata. Lalle zan tafi wannan yaƙin koda ko ba zan iya kashe kaza guda a filin daga ba. Ina fatan ƙaunar da ka nuna min ta zama sanadin ƙwarin gwiwa a gare ni har na samu damar taka muhimmiyar rawa a wannan yaƙi. Yayin da sarki Kazimul Musabur ya hango Shaharul Musabur da Yarima Afwan a rukunkuma da juna suna kuka, sai ya cika da tsananin farin ciki, domin ya san cewa saura kiris hakansa ya cimma ruwa. Nan take Kazimul Musabur ya bada umarni a shirya dakarun yaƙi mutum 100,000 kacal, kuma lallai Yarima Afwan ne zai jagoranci wannan randuna gobe su tafi zuwa birnin Rum don gudanar da yaƙi. Yayin da jama'a suka ji wannan batu na sarki, sai suka cika da mamaki.
Fadar ta sake ruɗewa da hayaniya, ba komai ne ya janyo haka face jin cewa za a tafi wannan yaƙin da dakaru 100,000 kawai. Tunda aka fara yaƙi a tsakanin birnin Kisra da birnin Rum kimanin shekaru 20 baya, mayaƙan birnin Kisra ba su taɓa fita daga ƙasa da dakaru miliyan 1 ba, amma yau gashi sarki ya ce a fita da dakaru 100,000 kawai. Su kuwa abokan gabar, wato dakarun birnin Rum, koyaushe ba sa fitowa da dakaru ƙasa da miliyan 2. Nan dai sarki Kazimul Musabir ya tashi ya shiga gida, faɗa ta watse, jama'a suka kama gaban su, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Lokacin da waziri Shaharul Musabir da Yarima Afwan suka koma gida suka sanar da Zaituna halin da ake ciki, sai ita ma ta kamu da matsanancin baƙin ciki, ta runguma Yarima Afwan kuma ta fashe da kuka tana mai cewa ba za ta bari a tafi da ɗanta wannan yaƙin ba a kashe shi a banza. Da ƙyar suka rarrashe ta ta tsagaita kuka, amma yadda ta ga rana haka ta ga dare, ba ta rintsa ba, domin har gari ya waye idanunta ba su daina zubar da hawaye ba. Sa'ad da Yarima Afwan ya kimtsa aka sanya masa kayan yaƙi ya zo zai yi bankwana da waziri Shaharul Musabir da matarsa Zaituna, sai zuciyarsa ta karaya ya fashe da kuka cikin tsananin tausayinsa. Suka ruga gare shi suka rungume shi, su ma suka sake fashewa da kuka har zuwa lokaci mai ɗan tsawo. Daga bisani sai Yarima Afwan ya janye jikinsa daga cikin nasu, suka fuskanci juna, sannan ya ce, ya ku iyayena, hakika ba ku bane kuka haife ni, amma kun fi waɗanda suka haife ni kima da daraja a idanuna da zuciyata. Kun riƙe ni da gaskiya da amana, kuma kun nuna mini ƙauna irin wacce dukkan iyaye ke nuna wa ɗansu. Ba ni da abin da zan iya saka muku, kuma na san cewa yau ne ranar ƙarshe da za ku sake ganin fuskata ko ku ji muryata. Ina mai roƙon alfarma guda ɗaya a wajen ku. Ko da jin wannan batu sai waziri Shahar Musabir ya share hawayen idanunsa ya ce, ya kai ɗana, ka sani cewa bani da wani ɗa sai kai kaɗai a duniya. Zuciyata da gangar jikina duk naka ne. Tabbas da ina da ikon hana ka zuwa wannan yaƙin da nayi, amma bani da shi. Faɗi duk irin alfarmar da kake so mu yi maka, na rantse da darajar ƙaunar da nake yi maka zan zamo mai cika alƙawari a gare ka. Yarima Afwan ya sake fashewa da matsanancin kuka, sannan daga bisani ya ce, ya kai abba na, ina son ka yi mini alƙawari guda ɗaya. Wannan alƙawarin ko shine bayan an gama wannan yaƙin zaka sa ɗauko gawata a kawo ta har nan ku binne ta da hannunku kai da uwata, domin ya zamana kullun za ku dinga ganin kabari na yana ɗebe muku kewata. Yayin da Shaharul Musabir da Zaituna suka ji wannan batun, sai tausayin Yarima Afwan ya sake tirnike ta, suka fashe da kuka. Haka dai suka ci gaba da baƙin cikin rabuwa, suna ta kuka har aka ɗora Yarima Afwan akan doki, aka ja linzamin doki aka tafi da shi zuwa fada inda zai riske ragowar dakarun yaƙi mutum 100,000 suna jiran sa a matsayin jagoran yaƙi. Shaharul Musabir da Zaituna suka tsaya a ƙofar gida suna ɗaga masa hannu a lokacin da suke zubar da hawaye, shi ma sai ya waiga yana kallon su yana kuka, bai gushe ba yana kuka har sai da ya ɓace musu da gani. Ko da ɓacewarsa sai Zaituna ta durƙusa ƙasa bisa gwiwoyinta ta rusa ihu ta sake fashewa da matsanancin kuka tana cewa, shikenan an raba ni da ɗana, an raba ni da ɗana har abada, ba ni da kowa sai shi kaɗai, wayyo mutuwa ki zo ki ɗauke ni, ko ni ma na huta da wannan takaicin. Wannan kalami ba ƙaramin tausayi ya ba waziri Shaharul Musabir ba, don haka sai ya ruga zuwa ga Zaituna ya rungume ta, shi ma ya ƙara fashewa da kuka. Yayin da aka kai Yarima a fan ƙofar fada sai ya iske sarki Kazimul Musabir a tsaye tare da abokan tafiyarsa mutum 100,000 bisa dawakai cikin shigar yaƙi. Tun daga nesa ya ga sarki Kazimul Musabir yana yi masa murmushin mugunta, al'amarin da ya fusata shi kenan, ya ji ya ƙara tsanarsa cikin zuciyarsa, kuma ya ji gaba ɗaya ya daina tsoron mutuwa, sai fatan zuwan ta ma yake. Ko da suka iso dab da sarki Kazimul Musabir ya sa aka sauko da Yarima Afwan daga kan doki, sannan ya ja shi zuwa gefe ɗaya, dube shi cikin fushi ya ce, ya kai ɗana, ka yi sani cewa inda ka bi ra'ayina tun sa'ad da kake yaro da na ƙaunace ka ka zamo halifa na, yau gashi an wayi gari ba ni da maƙiyi sama da kai. To amma fa ka sani har yanzu kana da sauran dama ta kuɓutar da rayuwarka da samun damar zama halifa na bisa sharaɗin zaka daina ƙaunar ɗan uwana Shaharul Musabir, ka tsane shi kamar yadda mutanen birnin Kisra suka tsani mutanen birnin Rum, sannan kuma ka tattara inaka inaka ka dawo gidana da zama domin buɗe shafin sabuwar rayuwa tare da ni. Idan har kai haka, ni kuma zan janye wannan yaƙi kuma na ɗora ka akan ƙaragata ta hanyar dabaru bisa cewar ka samo nasara a yaƙi. Yayin da sarki Kazimul Musabir ya zo nan a zancensa, sai kawai ya ga Yarima Afwan ya ƙyalƙyale da dariya, al'amarin da ya tukar bashi mamaki kenan. Daga can sai Afwan ya murtuke fuska ya ce, ya kai wannan sarki, ka yi sani cewa soyayya gaskiya ce, ba ta gushewa daga zuciyar ma'abocinta. Hakika ina ƙaunar abba na Shaharul Musabir bil haƙi da gaskiya. Inda za a sanya zuciyata a cikin wutar da take shekara 1000 tana ruruwa, ƙaunarsa ba za ta taɓa kankaruwa ba a cikinta. Na yarda.
Na tafi yaƙi a kashe ni da san masoyina a zuciyata, da daina kyamace shi saboda kwaɗayin mulki da daula. Da wannan kalami nake maka bankwana, ina fatan zaka cire ni daga cikin tsarin 'ya'yanka, kuma ka manta cewa ka taɓa haifata har abada. Ko da gamin faɗa haka, ƙwalla ta ciko daga idanun Yarima Afwan. Nan take ya juya ya nufi inda dokinsa ke tsaye. Bai tsaya an ɗora shi akan dokin ba, kawai sai ya tsalle ya ɗane bayan dokin a karan farko a rayuwarsa. Sannan ya sakarwa dokin linzami ya zabure shi a sukwane babu shiri. Sauran dakaru 100,000 suka rufa masa baya. Aka bar Sarki Kazimul Musabir a tsaye cikin tsananin takaici, yana mai bin su da kallo kawai. Wannan shine abin da ya faru a birnin Kisra bayan Yarima Afwan ya rungumi ƙaddara ya jagoranci mayaƙa 100,000 kacal don fuskantar mayaƙan birnin Rum. A can birnin Rum kuwa, dama tuni wasiƙar Sarki Kazimul Musabir ta riski Sarki Mushayel cewa ga dakarun sanan na yaƙi sun taho, don haka a tare su a filin daga inda aka saba haɗuwa. Ko da ganin wasiƙar, sai Sarki Mushayel ɗin ya ba da umarni aka gaggauta shirya mayaƙa har mutum miliyan 4, domin a zaton su wannan karan ba ƙaramin shiri Sarki Kazimul Musabir yayi ba. Tunda har ma ya aiko da saƙon sanarwa a cikin taƙama, tabbas makaho baya cewa a yi wasan jifa sai ya san cewa ya taka hoge. A wannan lokacin mutanen birnin Rum ma'abota addinin Musulunci ne, kuma Sarki Mushayel ɗin ya kasance mutum mai adalci da tsoron Allah. Jama'arsa suna matuƙar ƙaunarsa, kuma yana da zakwakuran mayaƙa waɗanda ba su san tsoro ba, waɗanda suka sallama rayuwarsu wajen jaddada addinin Allah. Sarki Mushayel ɗin na da ɗaya, wani saurayi mai suna Kamal, wanda ya kasance jarumin gaske kuma shine sarkin yaƙin birnin Rum. Kamal na da ɗan uwa mai suna Hamal, kuma tare aka haife su Hassan da Husaini, amma sai Allah ya yi wa Hamal rasuwa kimanin shekaru 5 baya, sa'ad da suka je wani yaƙi a tsakaninsu da birnin Kisra, inda aka fafata ƙazamin yaƙi. A wannan yaƙin an kashe dakarun su Kamal da yawa, kuma ba su samu nasara ba domin abokan gabar su sun ninka su yawa sau 10, amma an yi kare jini biri jini. Kamal da Hamal sun shaƙu ainin, don haka lokacin da aka kashe Hamal sai da Kamal ya shiga matsanancin hali na tsananin baƙin ciki da yawan kukan bege, har ma ya kusan zautuwa, sai da aka dage da roƙon Allah a kansa sannan ya dawo hayyacinsa. Har yau har kwanan gobe idan Kamal ya tuno da ɗan uwansa Hamal sai ya kwana 7 a cikin rashin sukuni da yawan kuka. Da ƙyar mahaifiyarsa Kubura ke bashi baki ya daina kuka ya ci gaba da harkokinsa kamar yadda ya saba. Bayan Sadauki Kamal da dakaru miliyan 4 sun gama shiri tsaf, sai Sarki Mushahid ɗin ya tsaya a gaban su yana musu huɗu ba akan su tsaya su yi jihadi don Allah, kada su sa son zuciya a ciki, kuma su jajirce wajen ganin sun samu nasara. Lalle komai wuya komai rintsi, kada su juya wa abokan gaba baya. Haka kuma sai ya yi musu nasiha akan cewa su bi dokar yaƙi, banda kashe mata kuma banda kashe wanda ya yi saranda ya miƙa wuya. Bayan ya gama huɗuba ne sai kuma manyan malaman ƙasar da sauran jama'ar gari suka yi wa Yarima Sadauki Kamal addu'ar Allah ya ba su sa'a akan abokan gaba. Shafa addu'ar ke da wuya sai aka shiga yin bankwana da mayaƙa, inda Kubra ta zo ga Kamal suka runguma juna suna kukan rabuwa. Cikin ƙaramin murya ta ce da shi, ya kai ɗana, ina son ka jajirce a wannan yaƙin domin ka huce min takaicin ɗan uwanka da na rasa. Ka san cewa rabanka da yaƙi tun wancan wanda muka rasa Hamal. Ko da jin wannan batu sai Kamal ya janye jikinsa daga jikin nata, suka fuskanci juna, hawaye na kwarara daga idanunsa. Ya ce, ya ke ummina, na yi miki alkawari da izinin Allah wannan yaƙin zan kashe abokan gaba da yawa, kuma zan zo miki da albishir wanda zai zamo sanadiyar gushewar baƙin ciki a zuciyarki bisa abin da muka rasa. Ko da jin haka sai murna ta kama Kubura, ta sumbaci goshin Kamar ta ce, je ka abin ka ɗana, ina mai yi maka fatan nasara, insha Allah abin da ka faɗa mini yanzu sai ya tabbata. Ba tare da ɓata wani lokaci ba Kamal ya tafi zuwa ga Sarki Mushayyal ɗin, suka yi bankwana kamar yadda ya yi da Kubura, sannan ya jagoranci wannan runduna suka bar cikin birnin Rum suka nufi filin daga inda aka saba haɗuwa da abokan gaba. Shi dai wannan wuri na filin daga a cikin wani daji yake da ake kira dajin Kare Kukanka. Dalilin da yasa aka sawa dajin wannan suna shine daji ne na Sahara zalla mai tsawon tafiyar zango 500. Duk inda aka duba a cikin dajin babu bishiya ko guda ɗaya, kuma babu ruwa ko kogi, kai ko alamar danshin ruwa babu. In dai har aka kwana 3 ana yaƙi a wajen, ƙishirwa ma ta isa ta kashe mutane. Bisa wannan dalilin ne yasa su Yarima Kamar suka tanadi ruwa mai yawa sa'ad da za su taho aka lafta shi akan raƙuma. Daga birnin Kisra zuwa dajin Kare Kukanka tafiya ce ta sa'a 7 kacal. Dakarun da Sarki Kazimul Musabir ya baiwa Yarima Afan guda 100,000 duk basu taɓa zuwa yaƙi a wannan dajin na Kare Kukanka ba, don haka basu san sirrin wajen ba bare su yi masa tanadi. Tun kafin ma su iso dajin Kare Kukanka guzurin su na ruwa ya ƙare. Aiko suna zuwa filin daga suka ga ashe dajin Sahara ne, ga su nan fullu iyakar hange. Sai suka firgije suka ɗimauce, wasu suka fara kuka, wasu kuma suka fara tunanin juyawa da baya don guduwa. To amma idan suka gudu ma ba tsira za su yi ba, domin a halin yanzu kishirwa ta fara addabar su, kuma sun san cewa ko mutum ya bar nan ma sai ya yi tafiyar kwana 3 kafin ya riski inda ruwa yake. Wani abun mamaki shine tunda aka baro birnin Kisra tsoro ya kauce daga zuciyar Yarima Afwan, duk da cewa ya san shi ba jarumi bane kuma ba zai iya tsina na komai ba. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, duka duka anan muka kawo ƙarshen kashi na 6, sai kuma.
Kuma idan Allah ya ƙara haɗa mu da ku a cikin kashi na 7 domin jin yadda za ta kasance. Ku ci gaba da kasancewa da tashar AMD TV Novel Hausa tare da ni Jamila Usman Baba, inda nake gabatar muku da wani littafi mai suna Mayaƙan Asali, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya wallafa. AMD TV Novel taku ce.